Ci gaba da tafsirin Suratul Baqara, muna ƙarƙashin aya ta 109, ayan nan da Allah Maɗaukakin sarki ke tona asirin Yahudu, irin fulan da suke shiryawa na su mayar da muminai su kasance kafirai, wanda na ce sun ƙulla ajandodi guda biyu waɗanda suke aiki ƙarƙashinsu. Ajanda ta farko tana da ɗiya shida, wanda a jiya muka tuke a kan ɗa na shida a cikin ajanda ta farko daga cikin ajandodin da suke amfani da su domin su ga cewa sun kawar da musulmi daga addinin Allah. Wanda wannan ajandar ta shida, ko kuma mu ce ɗa na shida a cikin ajanda ta farko, shine amfani da sha'awa ta duniya. Akwai al'amura da dama waɗanda aka halicci rayuwar ɗan adam da sha'awa zuwa gare su. To sun yi ƙoƙari sun gina tarko ƙarƙashin waɗannan abubuwan, wanda daga cikinsu akwai abin da ya shafi mata, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu cewa babu shakka kowace al'umma tana da fitina. Yana daga cikin fitinar wannan al'ummar ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam mata. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake karantar da mu game da abin da ya shafi mata. Yace Allah Maɗaukakin sarki bai halicci wata fitina ga mazaje ba wadda ta fi cutarwa sama ga mata ba. Mata su ne fitina mafi cutarwa ga maza. To Yahudawa za su yi amfani da mata su ga cewa sun raba musulmi da imani. Saboda ko a duk lokacin da mutum ya zo yin zina, to za a cire imani daga cikin jikin shi a aje gefe, domin imani ba zai zauna cikin jikin da ke yin zina ba. To kaga akai akai ana tube imaninka ana ajiyewa gefe akai akai. Wannan ya nuna akwai alamar wata rana idan an tube imanin ba za a dawo da shi ba. Don shi ne za su tara mata kyakkyawa a kowane ɓangare na duniya, sai a sa su cikin fina-finai, a sa su cikin waƙe-waƙe, a sa su cikin ƙwallo, a sa su cikin abubuwa da dama, kai har ma fin na batsa wannan ta ga fili da fili wadda ba a ɓoyan komai. Akwai irin waɗannan fina-finan waɗanda Yahudawa ke shiryawa domin su cire imanin masu imani. Bugu da ƙari, waɗannan fina-finan da waƙe-waƙen suna sa ‘ya'yanmu mata na musulmi waɗanda suka gado imani gaba da baya, saboda ƙarancin hankalin da ke gare su, su riƙa sha'awar kwaikwayo zuwa ga waɗancan matayen da suke gani. Don haka ne kake ganin sun yi sutura ƙarama wadda take ta mammatsa jikinsu. Za ka ga matanmu suna sanye da sutura amma ta mammatsa jikinsu, ta fitar da dukkanin wata sura ta jikinsu. Wanda wannan idan ka tsaya ka bi a hankali za ka ga inda suka koyo shi. Wannan tsiraicin babu shakka sun koyo shi ne a cikin kalle-kallen waƙoƙi da fina-finai daban-daban, wanda duka tarko ne na Yahudu. Haka zalika, idan ka kalli yanayin rayuwar 'yan matanmu, abubuwan da ke burge su da rayuwarsu ga baki ɗaya, za ka tarar da cewa suna ƙoƙari ne suna kwaikwayo da waɗancan Yahudu. Idan muka ɗauki samari kuma, waɗanda su ma mutane ne masu ƙaramcin hankali, samari za mu ga cewa suna da ƙaramin hankali. Abinda babba ya hango, in ji Bahaushe, yaro ko ya hau bene ba zai iya hango shi ba ko? To haka al'amari yake, yara saboda rashin experience, saboda rashin exposure, suna zaune girman jikin ya kai amma kuma ƙwaƙwalwan ba ta kai ba. Sai su riƙa kwafi, suna sa'atar ɗabi'u da halaye daga hannun waɗancan Yahudun. Za ka ga saurayi idan ka dube shi za ka ga yayi kama da Yahudawa gaba da baya. Akwai inda ake accident, kaga samari sun mutu, wannan sunan shi Abubakar, Wannan sunan shi Usmanu, wannan sunan shi Aliyu, wannan sunan shi Ibrahim, wancan sunan shi Isa, wannan Musa, kaga ga su sun mutu, amma kuma an rasa gane shin waɗannan musulmi ne ko kuma arna, an kasa a gane saboda yanayin yadda suke sa sutura. Su ko sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam tun suna ƙanane haka, wallahi babu wanda suke koyi kwayo face Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin ko sun ce yanayin suturar da mutum ke sawa da yanayin surar da mutum ya ɗora ma kanshi tana nuna abin da ke cikin zuciyar shi. Idan kai yanayi guda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to ya nuna kana son Annabi, abin da ke cikin zuciyarka har can ciki son Annabi ne. To amma idan kai yanayi da Yahudu fa, wannan yana nuna cewa kana son Yahudu, wanda ya an tashi kiyama za a tayar da mutane ƙarƙashin shugabanninsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Imru'ul Qaisi sahibu liwa'i shu'ara'i ila nari yawmal qiyama. Wani mawaƙi ne wanda ake kira Imru'ul Qais, mawaƙin jahiliya ne, yana daga cikin area boys na jahiliya. Annabi ya ce a yinin kiyama shi zai riƙa tutar mawaƙa zuwa wuta, dukkanin sauran mawaƙa za su bi bayan shi, shine jagora riƙe da tuta har zuwa wuta. To waɗanda suke kwaikwayo da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi kuma Annabi ya ce shine sahibu liwa ilhamdi, tuta ta godaddi bayan Allah masu godiya, waɗanda zai yi musu jagaba har zuwa aljanna. To akwai waɗanda za a samu wani ƙaton ba Yahudi, wani mugu daga cikin Yahudawa ya riƙa tuta, su kuma suna biye, zai kwashe su har zuwa ga masaukin Yahudawa, wanda babu shakka wannan masaukin shine wuta. Haka zai kwashe su ya jefa su a ciki. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Wanda babu shakka wannan ba ƙaramin shari ba ne. To samarinmu za mu ga cewa sun waye gari babu abin da ke burge su face Yahudu. Idan ka dube su daga sama har ƙasa, ba ka iya bambanta su da Yahudu. Don shi ne wasu malamai suka yi ta ƙoƙari wajen haramta abubuwan da za su sa saurayi ya yi kama da Yahudawa. Kai aka samu wani malami ma wanda ya ce kai duk da jins wannan da ake sawa shi a gare shi haramun ne, duk da yake ni ban haramta ba, amma na ba da misali da shi ne, sanannen malami ne na wannan zamanin, Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya ambaci haka babu ko shakka. To haka za ka samu samari suna shiga irin ta Yahudu, wanda Annabi ya ce almar'u ma'a man ahabbu yawmal qiyama. Mutum yana tare da wanda yake so a yinin kiyama. Idan kana son Cristiano Ronaldo, za ku tashi tare da shi a yinin kiyama. Idan kana son David Beckham, za ka tashi tare da shi a gobe kiyama. Idan ko kana son As-Siddiqul Akbar, to babu shakka za ka tashi tare da shi. To haka suka yi ƙoƙari suka cusa abubuwa da ɗan adam ke sha'awa na halaka, suka tattara su guri ɗaya, suka zayyana su, suka ƙawata su, ta yadda yana da wahala ɗan adam ya kuɓuta daga wannan, musamman ma yara samari, wanda za a riƙa nuna maka mace ga ta nan ta saki ɓangarorin jikinta ko'ina, wanda yana da wahala in ba wanda Allah Maɗaukakin sarki ya tsare ba, waɗannan da Iblis yake cewa shi kan ya da bai iya halaka su, ibadullahi al-mukhlasin, bayan Allah waɗanda aka tsalkake, al-mukhlasun, waɗanda an tsalkake su babu wani abu na yaudarar Iblis da yake iya nasara a kansu. To in ba irin su ba a cikin samari yana da wahala saurayi ya kuɓuta. Aka zo aka yi design na garuruwanmu da kuma ƙasashe, musamman wanda ya fita daga cikin irin waɗannan garuruwan namu, domin har yanzu bisa gaskiya akwai dama-dama a cikin garuruwanmu, musamman birnin Sokoto akwai dama. To amma idan ya daɗa zuwa, ya daɗa zuwa, ya shiga a cikin wasu ƙasashe da wasu birane, wallahi hankalin shi zai tashi.
Domin ko tsiraicin mata ba a mayar da shi bakin komai ba, inda mace za ta kwaɓe tufafinta gefen hanya, ta zo ta yi wanka, ta shafa mai, ta yi shafe-shafenta, ta sa suturanta, ta mayar da wadda ta cire a cikin jika, ta ɗauka ta rataya, ta ci gaba da tafiya. Duka dai wannan ba wani abu ba ne face Yahudanci. A dai fito a nuna lalaci ga fili. Bugu da ƙari, lalacin gashi nan ya zarce har ya kai namiji da namiji, ya kai mace da mace, inda za ka ga namiji yana sha'awar ɗan uwan shi namiji, la haula wala quwwata illa billah. Haka ma mace tana sha'awar ƴar uwarta mace, wanda wannan ya shigo har a cikin al'ummanmu. Akwai yara samari da yara 'yan mata waɗanda suke aikata irin wannan, wanda ni an yi ta kawo mini cases na tambayoyi game da wannan. Wane ya kama matashi tare da wata yarinya ko tare da wata abokiyarta a cikin ɗaki suna lalaci tare da makamantansu, wanda wannan babu shakka ba ƙaramin bala'i ba ne. Yahudawa suka yi designing ɗin abin, suka bi shi a hankali a hankali suna karantarwa, har sai ya kasance baka kyama ga wannan. To a haka suka jejjefa zina, suka jefa ayyuka na fasikanci waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya yi bayani a kansu, cewa babu shakka irin wannan bala'in zai auku a cikin al'umma. To wannan fa yana daga cikin plan ɗinsu na shida. Haka zalika za su koya ma mutane shaye-shaye. Yanayi ne za a ɗauko a ɗora maka wanda dole sai ka yi shaye-shayen. Saurayi ne wanda ya kamata a buɗe Alƙur'ani a gwada ma, wanda ya kamata a faɗa ma cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shine fiyayyen bayin Allah ga baki ɗaya, minal awwalina wal akhirin, wanda ya kamata a faɗa ma Annabi ya ce Allahumma ja'al rizqa ali Muhammadin quta, ya Allah ka sanya arzikin iyalan Annabi Muhammad ya kasance abin da za su ci ne kurum. Wanda ya kamata a koyar irin rayuwar da Annabi ya yi, rayuwa wadda ke dunkule cike da zuhudu, rayuwar da su As-Siddiq suka yi, rayuwa mai cike da zuhudu, rayuwar da su Al-Faruq suka yi, rayuwa mai cike da zuhudu, domin ya gane duniya ba komai bace. Sai aka sanya shi ga fim, sai an zaɓi ƙaton hotel, wani guri mai kyau cikin hotel, sa'annan a yi shooting fim nan, a gwada mishi waccan mota, a gwada mishi wannan suturan, a gwada mishi waccan suturar, a gwada mishi waccan dukiyar, a gwada mishi yadda ake jin daɗi da dukiya, a gwada mishi yadda ake neman mata da dukiya, yadda ake holewa, a je ƙasa-ƙasa cikin jirage. Guri ya cika a cikin zuciyar shi, ya kasance babu abin da yake sha'awa face duniya. To ya waye gari a cikin ƙasarsu, inda mahaifin shi da kyar da ke zai yi buga-buga a buguna a bugunin, sa'an nan a samu tuwon da za a ci. Yaro na da irin wannan gurin, ya buga gabas da dama, karatun ma ya watsar, gani yake kamin ya kammala digiri ya je ma har ya fara aiki, har ya je ya samu kuɗin ma lokaci ne mai tsawo, duniyar mata kusa ta tashi, shi dai ya ci yau, ya ci yau, ya ci yau, haka yake tunani. A haka zai fara sace-sace domin ya sai suturar da ya ga ana sawa a cikin fim. A haka zai fara shiga miyagun sana'o'i, wanda shiga miyagun sana'o'in da shiga cikin 'yan gayu ana rayuwa irin ta 'yan gayu shine ainihin dalilin shaye-shaye a duniya ga baki ɗaya. Wanda ka je duk ƙasar duniya da kake iya zuwa, ka je ka bincika shin menene yake haddasar da shaye-shaye a cikin ƙasashen. Wallahi tunani ne, kana so ka ji daɗi amma ko babu jin daɗin. Don haka ƙwaƙwalwa ta kasa ta jure. Abu ya yi makwakwalwa yawa, stress ya yi yawa, tunani ya yi yawa. A kullum ka kwanta za ka yi mafarkin ka samu kuɗaɗe masu yawa, ka sai ƙatuwar mota, ka gina babban gida, sai ka farka ka gane ka bisa ɗan keso, ƙura duk ta lulluɓe ka. Sai ƙwaƙwalwa ta kasa ima wannan.
Ta kasa ɗaukar wannan, sai mutum ya ce su ya ɗan haɗa da wasu ƙwayoyi. Dama ƙwayoyin manufarsu ita ce su kawo kwanciyar hankali da natsuwa ga wanda ga zahiri a bisa haƙiƙanin al'amari bai cikin kwanciyar hankali. Wanda duk ke cikin tashin hankali, idan ka ba shi ƙwaya ya sha, zai samu wata natsuwa wadda gobe zai yi gurin ya sake nemo ƙwayan ya sha, jibi zai sake gurin ya ɗebo, yau da gobe sai ya zama addicted, bai iya zama sai da wannan ƙwayar. Wannan a haka muka yi ta hasarar miliyoyin samari, a haka muka yi hasarar waɗanda za su iya zama injiniyoyi, su zama muna likitoci, su zama muna wasu mutane masu amfani, waɗanda za su iya zama hafizan Alƙur'ani, muka yi hasarar dubbansu saboda wannan shaye-shayen. Wanda wannan shaye-shayen bai tsaya a nan ba, har iyayen yaran samari da yawa wasu sun shigo. Shi ma dai ya yi ta jira Allah ya kawo arzikin a samu duniya a ji daɗi, amma bai ga jin daɗin ba. Ya buga can, ya buga nan, ya jefa kanshi cikin fitintinu daban-daban. An ƙwanƙwasa ana neman shi, ana bin shi bashi ta wannan fuskar. Ya ɓoye ta nan, kuma an ƙwanƙwasa mishi ta can. Ya fita ya bar gida ya je unguwa kaza, can ma yana da mai bin shi bashi. Fitina ta yi fitina, ga matar shi da ciki, ga yarinya har an aiko an ce ana so, babu kayayyakin da ake buƙata na yan aure, ko babu kuɗin sayan kayayyakin. Wannan sai ga shi ma bari ya ɗan fara kurɓawa ko? To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya karantar da mu duk wani abu mai sa maye giya ne. Duk wani abu mai sa maye giya ne. Har yake cewa ijtanibul khamra, ku nisanci giya, fa innaha ummul khaba'is, domin ko giya ita ce uwar miyagun ayyuka ga baki ɗaya. Babu wani mummuna aiki face giya ita ce uwa gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin ya ba da misalin wani bawan Allah, ya ce fa innahu kana rajulun mimman khala qablakum, akwai wani mutum daga cikin al'ummomin da suka gabace ku, wanda wannan mutumin ta'abbada, ya bauta ma Allah, kuma a kullun cikin bautar Allah yake, bai da aiki sai bautar Allah dare da rana. Wata rana sai aka kire shi ya zo ya yi shaidu, ba mamaki shaidu ne na wani ciniki. Aka ce gida kaza zai shiga, yana shiga sai aka rufe ƙofa, aka ce ai cikin nan ne. Ya sake shiga aka rufe ƙofa, aka yi ta rufe ƙofa, da can ƙarshe inda ya shiga sai ya tarar da mace cikin tsaraici kwance bisa gado kyakkyawa. Ya ce subhanallah, ko me yake shirin gani a haka, ko me yake nufin faruwa? Ya dube ta ya ce baiwar Allah, me ke faruwa? Ke tayar da ni daga wurin ibadata, ke kawo ni a wannan gurin, kuma na tarar da ke a cikin irin wannan yanayin. Ta ce to baka da zaɓi, dole ne ka aikata ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da zan baka, amma baka da wani zaɓi wanda bai cikin waɗannan abubuwan. Ta ce in ma dai ka zo ka yi zina da ni, in ko ka yi kisan kai, na uku ko ka sha giya, dole sai ka ɗauki guda. Idan baka ɗauki giya ba yanzu, idan na dafe kai na yi harguwa, duniya za ta taru a nan, za a ganka cikin ɗaki na tare da ni, wanda babu wanda ya isa ya wanke ka a duniya. Wanda mata suna da wannan tun zamunna, wanda duk suka yi ikirarin wani mummuna abu a kan shi, mutane ba su bincike, za a ɗauka kawai a gaskata. Kuma gashi koyaushe shedan ya fi lizimtar su. Yana da wahala namiji ya je garin neman lalaci da mace in ba ita ta ba da dama ba, domin Allah ya sanya mu mata wani security wanda duk wadda ta kame kanta yana da wahala namiji ya iya tunkara ta da wata magana ta lalaci. Da duk kaga an zo mata da maganar lalaci, to in bera da sata, daudawa da warinta ko in ji Bahaushe.
Lalle ta gwada mishi alamar cewa ita ma ta iya wannan aikin, don shi ne ya zo ya neme ta. Ba mamaki can dai ne along the way, bisa ga hanya, ba su samu shiri ba, ba su samu jituwa ba, ya zamanto ta yi harguwa mutane su zo. Amma ba zai zo mata ba haka kurum ta kama kanta. Allah ya riga ya samu su wannan shamakin wanda namiji ba zai iya kita shi ba. Bisa ga wannan ya yi tunani, in kashe mumini, wannan ɗan ƙaramin yaron, in kashe shi wanda bai aikata ma Allah saɓon komai ba, ba zai yiwu ba. In yi zina, ya ce wallahi ba zai yiwu ba. Ya ce kai, bari in sha giyar, shi ne mafi sassabci gare ni. Sai ɗauki giya kawai ya kwankwaɗa. Da ya kwankwaɗa giyar, bai san abin da yake ba, ya shiga cikin maye. Sai gashi ya yi zina, kuma ya kashe wannan yaro wanda ta sa shi. Ta bar shi sai da ya dawo cikin hayyacin kanshi. Ta ce, to dubi jikinka, kuma dubi ga yaro nan ka kashe, ka sha giya, kuma ga kanan dubi jikinka, ina ma suturan jikinka take, ka yi zina tare da ni. Ta ce duka ka aikata waɗannan abubuwan guda uku, la haula wala quwwata illa billah. Don haka ita ce uwar miyagun ayyuka. Hadisi ne ingantacce, yana cikin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 2798, da Sunan Al-Kubra na Imamun Nasa'i, hadisi na 5177. Babu shakka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu haka. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yashrabul khamra hina yashrabuha wa huwa mu'min. Mutum bai shan giya a sa'ilin da yake riƙe da ita yana sha alhali yana mumini. Imani zai roƙi Allah ya ce, ya Allah, ni ne imani, ba ni iya zama cikin jikin wannan bawan Allah alhali yana kwankwadar giya. Sai Allah Maɗaukakin sarki ce a cire imani a aje gefe, sai in ya gama shan giyar ya fita cikin maye, sa'an nan a mayar mishi da imanin shi. Wanda duk ya sha giya zai kwan 40 yana sallah Allah bai karɓa ba. Wanda wannan ya dace da ma kimiyyar zamani. Giyar ana samun ta a cikin jinin mutum bayan ya sha ta da tsawon lokaci, sa'an ana iya samun ta cikin zufa ƙarƙashin gashin mutum tsawon kwana 40, wanda malaman kimiyya tabbas sun tabbatar da wannan. Don haka giya babban bala'i ce. To shine wasu suka tambaya, wai menene giyan? Aka ce ba wannan ɗai da ake sayarwa cikin kwalba a sha ba ita kaɗai ce giya ba. Duk wani abu da za ka sha ya fitar da kai daga hayyacinka giya ne. Don haka masu shan totolin shi ma giya ne. Masu shan tabar wiwi wannan ita ma giya ce. Alhamru ma khamar al'aqal. Abinda giya shine abinda duk ya lulluɓe hankali, ya fitar da kai cikin hankalin kanka. Kullu muskirin khamrun wa kullu muskirin haramun. Annabi ya ce dukkanin wani abu mai samaye giya ne, sannan dukkanin wani abu mai samaye haramun ne. Ko da ko za a ɗauki giya a yi kwambatin ɗinta a mayar da ita kunu ya zamba ta bugar ba, tunda dai ya taɓa shuɗewa matsayin giya ko, to shi ma haramun ne. To sai dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yashrabanna nasun min ummati al-khamra, mutane a cikin al'ummata za su riƙa shan giya, yusammunaha bi ghairi ismiha, suna yi mata suna, suna kiranta ba da sunanta ba. Giya ce amma za a canza mata suna, shikenan a ce ba giya bace. La haula wala quwwata illa billah. Hadisi ne na 21827 a cikin Al-Musnad na Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, as-sabiru tahta al-mihna, da kuma Sunanu Abi Dawud, hadisi na 3688, da littafin Sunanu Ibn Majah, hadisi na 420, yana kuma cikin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 90. Babu shakka Annabi ya ce daga cikin al'ummata mutane za a samu wasu mutane waɗanda suna shan giya, sai dai kurum suna ƙoƙari su canza mata suna, su kire ta da wani suna domin su ɓatar da ita, domin kada a ce giya ce.
To komai aka kire ta dai, in dai tana sa maye to giya ce, ko menene, komai aka sanya mishi suna, in dai wannan abin yana sa maye babu shakka giya ne, kuma wallahi babban bala'i ne. Ƙalla ne mutum zai mutu yana shan giya, ka buɗe ƙabarin shi bayan an turbuɗe shi da 'yan kwanaki ka tarar da ɗan adam kwance a cikin ƙabari. Shekarun baya na karanta mana ƙisar mutumin da ke sana'ar tonon ƙabari, bai da aiki sai tonon ƙabari, ya ɗibi wani ɓangare na likafani ko menene, ya dai ɗibi wani abu, ba mamaki bokaye su sa shi ya ɗibi wani ɓangare na jikin mutane ko, sa'annan ya ɗebi likafani ya wanke je ya sayar. Sana'a shi kenan. Wata rana ya tona ƙabarin mashayi giya. Wallahi akwai ban tsoro idan ka ji abin da ya gani, wanda babu shakka duk wanda aka buɗe kabarin shi aka ga Allah ya mayar da shi alade, anya ko akwai alamar rahamar Allah tare da shi? To wannan al'amarin na giyan ya yawaitu, yanzu ya kai har cikin matan aure. Za ka ga shaye-shayen totolin da menene, wanda sannu-sannu suna raba ka da imani ne. A duk lokacin da ka sha wannan abin mai sa maye, sai an cire imani ga jikinka. Ka ku ga gurin suna nan na batun ya cika na su mayar da kai kafuri. Wadda kasirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara. Ashe ko gurin suna nan na batun ya cika. Don shi ne saboda irin aibin da ke ga giya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la'anallahu al-khamra, Allah ya la'anci giya, wa sharibaha, da mai shanta la'anannen Allah ne, wa saqiyaha, da wanda yake shayarwa, wanda za a ba kofin giya ya zo ya ɗauko ya kawo maka, wani ma za a ba shi sha da baki ko? To da wanda ke shayar da giyan shi ma la'anannen Allah ne, wa ba'i'aha, da wanda yake sayar da ita, wa mubta'aha, da mai sayan shi ma dukkaninsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da lissafawa har ya kai ce wa akila samaniha, da wanda yake cin dukiya wadda aka samar ta amfani da giya. Kun ga wasu sukan sa kuɗi cikin kamfanin giya, sai ya sa shiya DJ cikin kamfanin giya. Idan ai magana ce ai ya sa shiya ce ba kamfanin ba cikin garin musulmi ba ne, su arna suna sha, sai ya sa shiya ta cikin kamfanin domin me? Domin arna za su sha ba musulmi ba. An fahimci abin da ake nufi? To wasu sukan kawo wannan uzurin, wanda babu shakka Annabi ya ce har mai irin wannan tunanin shi ma la'anannen Allah ne. Anya ko kana so ka shigo cikin waɗanda Allah ya ɗebe ma albarka? Idan aka tashi a yinin kiyama za a yi sahu na ɗebabben albarka, waɗanda Allah ya tsine ma za a tara su. Kana tsammanin aljanna gidan tsinannu ne? Kaga tun daga nan mutum ya sai inda zai je a gobe kiyama. Hadisi ne na 2295 a cikin Aljami na Imamu Tirmizi, haka ma a Sunan Ibn Majah hadisi na 3380 da hadisi na 3381, Sunanu Abi Dawud hadisi na 3674, Silsilatul Ahadisi Sahiha hadisi na 839, littafin Irwa'ul Ghalil fi takharij ahadisi Manaris Sabil a ainihin hadisi na 1529. Babu shakka Annabi ya ambata Allah ya tsine ma giya, ya tsine ma mai shan giya, ya tsine ma mai shayar da giya, ya tsine ma mai sai da giya, ya tsine ma mai wanda ake sai ma giyar, ya tsine ma mai cin kuɗin giyan, ya tsine ma mai sa shi a cikin kamfanin giya, ya tsine ma mai hannu a cikin al'amarin giya ga baki ɗaya, kai duk da wanda ke ɗaukar hatsi waɗanda ake giya ya je ya kai kamfanin giya ya sayar, to shi ma Annabi ya tsine mai. To duka wannan yana daga cikin plan wanda a hankali a hankali ake ƙoƙari a mayar da mu mu bar addinin mu na musulunci mu koma arna. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Wanda ba giya kadai ba, bancin mata da giyar akwai hanyoyi da dama da suke bi ƙarƙashin sha'awoyi na duniya, wanda yana daga cikinsu Abin da ake kira games, wasanni. Waɗannan wasannin suna amfani da su matuƙa ta fuskar da za su ga cewa imanin mutum ya yi rauni, in ma ba su samu suka ƙwace imanin ga baki ɗaya ba. Domin ko waɗannan wasannin ayyuka ne waɗanda tun asalinsu ayyuka ne na arna, waɗanda ba ɗabi'u ne na musulunci ba, wanda malamai sun yi bayani wasanni irin na arna ga baki ɗayansu haramun ne, kallonsu haramun ne, sha'awarsu haramun ce. Wani bawan Allah ne yake wasa da tattabara, kamar yadda ake bin ƙwallo yake bin ta da gudu, kamar yadda ake bin ƙwallo. Annabi na wucewa ya ce shedani biye da shedaniya, wanda aka yi kiyasin shi da wannan ƙwallon cewa shedani ne yake bin shedaniya. Kai kuma abokin shedanu ka zauna kana kallo ko? To ina fatar Allah madaukakin sarki ya gafarta maka. Ina fatar Allah madaukakin sarki ya gafarta muna. Ina fatar Allah madaukakin sarki ya sa mu daina. Ba ni ma wani fata Ubangiji Allah ya mishi azaba, ina fatar Allah madaukakin sarki ya gafarta muna. Domin ko abu ne wanda yake ya game al'ummanmu, abin ban tausayi ne wanda yake ya game al'ummanmu matuƙa. Wanda daga cikin tasirin wannan ƙwallon zai sa ka riƙa son wasu mutane waɗanda suke arna, waɗanda babu soyayya tsakaninsu da muminai ko? Babu soyayya tsakaninsu da muminai. Allah ya barra gare su, haka ma manzon Allah ya barra gare su. Fa ma za ka ji kana son su, ta yadda ɗaya daga cikinsu ya yi tuntuɓe ya faɗi, sai ka kwanda baƙin ciki. Ai ga Ronaldo nan ya kwana ƙafafuwa ne ba su iya shura ƙwallo ko ya yi injury, sai ka ga mutum ya kwan cikin tashin hankali, ya kwan cikin fitina. Ga 'yan uwan shi can musulmi a wata ƙasa ana kashi bai kula ba, bai damu da musulmi 'yan uwan shi da ake kisa ba. Abin da ya damu dai kafan Ronaldo ta zan tana iya shura ƙwallon ko kuma kafar Messi ya zan tana iya shura ƙwallon. Shi kaɗai ne himmar shi. Dukkanin matsalolin da addinin musulunci ke shiga bai damu ba. Sai ka gan shi ya koma ya yi tagumi, wani ma har mutuwa ya yi wayan ya kulab ɗinsu ƙwallo final nan cikin Najeriya, har mutuwa ya zuciyar shi ta buga, aka ɗauka aka yi asibiti a Lagos, ko da aka lalaba ina ya tafi, sai gashi kuma kulab ɗin nasu yana tahiya, kulab ɗin nasu sun kaci sun kaci ya ƙwallon. To dubi irin wannan hasaran, wallahi ba za a zagi Annabi Muhammad ba, rayuwar shi ta ɓaci kamar yadda in an zagi wannan ɗan ƙwallon rayuwar shi ke ɓaci ba. Babu wani bala'i da ke afkoma musulmi da musulunci wanda zai girgiza shi kamar yadda yake girgizuwa idan an cinye kulob ɗin da yake goyon baya. Wanda waɗannan kulob-kulob idan ka ji tarihin wasu daga cikinsu hankalinka zai tashi. Suna da asali da ƙungiya ta Freemasonic, suna da alaƙa da ƙungiyar Freemasonic, wannan mummunar ƙungiya ta Dajjal. Suna daga cikin ansarud Dajjal, babu ko shakka. Na taɓa ba mu tarihi na Spanish La Liga da Spanish Kings Cup, asalinsu da yadda suka fara da yadda suke har zuwa yau, wanda wannan yana nuna maka babu musulunci ciki. Ƙoƙarin kafa ƙwallon aka shiga garin Granada, wanda suke kira Granada, aka riƙa kashin musulmi, ana musu yanka rago sai da aka kashe kowa. Waɗanda suka sallama kuma aka sanya su cikin jirgin ruwa, aka je can tsakiyar ruwa aka birkice jirgin suka mutu. Daga nan aka ƙirƙiro abin da ake kira April Fool. Wannan April Fool ɗin musulmi ne wai an ka maisuwa shashasha. Aka ce to ku tattaru ku bar ƙasar Spain, mu sa ku cikin jirgi mu kai ku wata ƙasa, mu ba ku wani fili ku yi shari'a ku ta musulunci. Suka ce sun yadda. Aka sa su cikin jirgin ruwa sai aka ce sun zama samnoni. Sai da aka kai tsakiyar ruwa sai aka birkice jirgin aka kashe su. To duk shekara ta zagayo daidai wannan date sai an yi buki na April Fool, wanda shine musulmi da yawa suke ta yi.
Ana dariya, ana izgili. Allah Maɗaukakin sarki ya ce yana siffanta munafukai, ya ce idan suka haɗu da muminai ƙalu amanna, su ce mai imani. Idan ko suka keɓantu da shaidanunsu fa, sai su ce inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. Wani gurin su ce anu'minu kama amana sufaha. Ibn Kasir ya ce ya'ani bi zalika kama amana Abu Bakrin wa Umaru, la haula wala quwwata illa billah. Wai wawaye su ne Abubakar da Umar, kamar yadda munafukai suke faɗi. To izgili ne, ana yamma musulunci izgili baka sani ba. Aka zo aka kashe mutanen garin Garnada, aka kashe miliyoyin musulmi a cikin ƙasar ta Spain. Sannan aka zo gari Ishbiliya, wanda ake kira Sabila a yau, aka dasa ƙwallo. Ma'aikata na railway da sauransu su ne suka farar da ƙwallon lokacin naɗa wani ɗan ƙaramin yaro a matsayin sarki na ƙasar ainihin Spain, sarki Andalus, wanda ake kira King Alfonso the Third. To a wannan lokacin ne sai aka ce a mishi bikin ƙwallo. Aka yi mishi bikin ƙwallo na bashi sanda da kuma naɗa shi sarauta. Wannan bikin na ƙwallo shi ake kira Spanish King's Cup, shi ne asalin shi. Bayan an kakkashe musulmi, an wulaƙanta addinin musulunci, bayan an kwashi alƙur'ani an zuba cikin ruwa, bayan an kwashi littattafan musulunci ai musu wulaƙanci, wasu littattafai fa cikin bola, cikin jibji ake jefa su. An nema musulunci wulaƙanci nau'i daban-daban. Daular musulunci wadda ta fi shekara 500, an rosa masallatayen musulunci. Kana jin an ce Real Madrid, a ce Real Sociedad, a ce Real Valladolid, a ce Real Murcia, a ce Real Zaragoza, a ce Real Sporting Gijon. Real, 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 wannan kalmar mata Real me take nufi? Wallahi asalinta ma kafirci ce. To balle da Catalonia, wanda jiha ce wadda nan kiristanci ya yanke cibi, da nan aka yi kutun-kutun, aka kullu makirce-makirce na ganin cewa an gabaya da musulunci da tarihi kyakkyawa na musulunci a ƙasar Spain. Manyan malamai da rubuce-rubucen da suka yi nan Catalonia. Shi yasa ko gabajensu na wasa akwai a tambari wanda ke nuna Christianity, wanda su ba su maraba da wani musulmi ya yi sporting nasu. To amma yau a ce wata ja'iha, wani basiba ta farma ɗaya daga cikin waɗanda kulab-kulab ɗin da ake ambatawa, za ka ga musulmi da yawa sun dafe kai. Idan ku aka ci ƙwallo, za ka ga sun haɗa kuɗi sun je sun so sa sun yanke ko? Ga wurin tafsirai idan ana neman agaji ₦5 ne ake bayarwa. Mutane ƙalilan ne suke da dukiya irin ta su as-Siddiqul Akbar. To amma kuma tare da haka wani ma tsohuwar shi na can kwanci tana miƙe-miƙe, samu 500 a je a sai mata magani ta sha, tana malaria ya ƙi sayi. Ya tara kuɗi a zo a yi biki a yi murna, Ronaldo ya ci ƙwallo ko Messi ya ci ƙwallo ko Rooney ya ci ƙwallo ko wane ne ya ci ƙwallo, a yi ta taɓe-taɓe ko? Wanda ya fi son ƙwallon nan fa da mahaifiyar shi. Akwai wanda mahaifiyar shi na asibiti, an ɗauka ta faɗi, za a kai ta asibiti ana final. Bai iya barin kallon ƙwallon, ya je kallon ƙwallon ya kammala, aka cinye su, ya dawo ya iska kuma uwa Allah ya karɓe ta. To ya za a haɗu kiyama da shi da mahaifiyar? Kuma sun azurta 'yan ƙwallon, sun azurta 'yan wasannin, sun kasance ɗaya daga cikin mafi arzikin mutane a doron ƙasa. Da ke Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duniyar ba za ta tashi ba sai ya kasance mafi arzikin mutane su ne bara gurbi, mutanen banza waɗanda ba wani abu suke samarwa muhimmi ga al'umma ba. Ba Farfesa ne mai ƙera jirgin sama ba, ba Farfesa ne mai samar da magunguna ba, ba Farfesa ba ne mai diba lafiyar mutane. Ƙwallo ɗaya ce za a azawa ya ruga da gudu yana biyar yana shurawa.
Da musulunci ya ce a yi ƙwallon nan, da duniya ta la'anci ƙwallon la'anta mai girma, don da an ce annabi ya kawo ma mutane abin da suke ta halaka, wani ya je a shure shi ya faɗi ya jimu, wani ana ruwan sama a yi ƙwallo, ana sakuwa da suno, ƙanƙara na zuba ana ƙwallo, da an ce Allah ya wahal da mutane. To amma da yake aikin duniya ne, aikin Yahudu ne, daidai ne, don da masu komai nasu daidai ne. Bugu da ƙari, ga mawaƙa nan sun bayyana daban-daban, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana cikin alamar tashin duniya watsuwar mata mawaƙa. Ya zan ko ina ka ji za ka ji kiɗe-kiɗe masu daɗi, ga muryan mata an zaƙaƙa ta tana tashi a ko'ina. Ya ce to idan ka tarar da wannan zamanin, ya ce to wallahi ka saurari ƙiyama, kowane lokaci tana iya tsayawa. Annabi ya ce Dajjal zai zo da mata da makiɗa, matayen ana kiɗi, ya ce kiɗin da duniya ba a taɓa yin mai daɗi irin shi ba, waƙoƙin mata waɗanda ba a taɓa yin masu zaƙi irinsu ba. Ya ce wanda duk ya bi su ya halaka, domin ko yana cikin runduna da kuma jama'ar Dajjal, sharrul ga'ibi yuntazar. To kalla ne ko za ka buɗe waya yau baka ga waƙa ba. Mata ne tsirara suke ta waƙe-waƙe, wani ma bai kusan kalmar da ake faɗi a cikin waƙar ba, shi dai na yana saurare, ana kiɗi mai daɗi, ana ambatar kalmomi masu daɗi. Wata ma kalman wata waƙa ma sai ka ji kamar diddimniya ce kawai ake yi, su kansu masu waƙar ba su kusa abin da suke faɗi ba. Wanda Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya faɗa mana, ash-shu'ara'u yattabi'uhumul gawun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشعراء يتبعهم الغاوون.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa kuma mawaƙa yattabi'uhumul gawun, waɗanda suke biyarsu su ne halakakku. Babu wanda zai bin mawaƙa face halakakke. Wa ya faɗi haka? Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi. Balle kila wani ya yi tunanin ko hadisin bai inganta ba ko? To yana a cikin Ƙur'ani, ba mamaki kila ayar dai ce bata inganta ba. To haka za su yi amfani da waɗanda al'amura, waɗannan al'amuran na sha'awa ta duniya, su rikitar da duniya, su yamutsar da duniya, a rasa samun kwanciyar hankali, a rasa samun natsuwa, al'amura su dagule. Allah Maɗaukakin sarki ya kawo wata annoba wadda za ta yi ta tafiya da malamai, mutanen kirki su yi ta tafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce saboda malaman za su riƙa ganin ayyuka na shari waɗanda ba su iya canja waɗannan abubuwan, sai zukatansu su yi ta tafarfasa, saboda haka su yi ta fama da ciwon zuciya. Daga ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki ya kwashe na ƙwarai ga baki ɗaya, babu waɗanda za su rage face ashararu daga cikin mutane. Ya ce alaihim taqumu sa'a, akan irin waɗannan mutanen ne sa'a take tsayuwa. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Wanda wallahi wannan ita ce hanyar da aka fuskanta. Su kansu Yahudun suna kallon kiyaman fita kusa, sun sani. Iktaraba linnasi hisabuhum wa hum fi gaflatin mu'ridun. Ga hisabin mutane ya gabato su, kiyama ta kusa ta tsayi, an kusa a tsayu gaban ubangijin talikai. Yawma yaqumun nasu li rabbil alamin. Yini ya kusa ya zo, yinin da ake tonon asiri, yinin da uwa ke gudun ɗanta, yinin da uba ke gudun ɗanshi, yinin da mata ke gudun miji, yinin da wani masoyi ke gudun masoyi. Wannan yinin ya kusa ya zo, amma mutane suna cikin rafkana, kuma suna masu kawar da kai, ba su damu da abin da za su girba a gobe kiyama ba. Su dai abin da ke duniya na sharholiya shine himmarsu. Wanda kuma Yahuda wannan duka wannan abin da suke kawowa, wallahi alheri ko na duniya bai kawowa balle na lahira.
Domin ko yanzu da ake biyar son rayukansu da shi ne ake aiki. Shin ya duniya ta kasance? An samu kwanciyar hankali? Ga fitina nan ta game duniya ko ina, babu inda ba a zubar da jini, har a cikin Amerika ɗin ma kullum cikin zubar da jini ake. To haka duniya za ta rine da jinin mutane, a yi ta kisan mutane dare da rana. Wanda wallahi sun karanta sun san da cewa wannan yana cikin alaman tashin kiyama. Don haka yanzu haka har kuɗi suka tara sama ga dala miliyan 100 aka miƙa ta hannun wani scientist, wani astrophysicist a ƙasar Ingila wanda ake kira Stephen Hawking, wanda babban malamin physics ne, cewa ya zo ya musu binciken Yajuju da Majuju a can cikin sararin samaniya. Su ne suke kira aliens. Idan ka duba a ko yaushe abin da suke ta bincike kenan, don suna maganin wannan maganar ta Yajuju da Majuju cewa it is in metaphorical sense, cewa sun bincika cikin duniya dai har bangon na Zulƙarnain sun gani ga inda yake bainar saddaini, sun ga wannan bangon da kaurin shi da komai nashi. Sun je ƙasar China sun ga wani tsohon bango mai tsawon kilomita sama ga 6,000, wanda bango ne aka miƙe ya wuce daga nan zuwa Legas. Bangon zai iya kai daga nan zuwa Legas, daga Legas ya je Maiduguri, daga Maiduguri ya dawo Sokoto, tsawon bangon zai kai haka nan a ƙasar China yake. Sa'annan tsayin bangon babu cabe ko ƙarfe na intanet wanda ya tsawon shi, irin wannan ƙarufan na abin nan na MTN. Sa'annan kaurin bangon kuma ya fi wannan masallacin kauri, haka aka je da shi. Sun ga wannan bangon, sun je sun ga bangwaye daban-daban na ban al'ajabi a cikin duniya, sun duba gaba da bayan bangon ba su ga Yajuju da Majuju din ba. Don haka suna tunanin Yajuju da Majuju suna cikin wasu planet. Suka ce sun hara hasashe, suna ganin alamomi na cewa akwai Yajuju da Majuju can cikin sararin samaniya, waɗanda yawa ke gare su kamar yadda annabi ya ambata. Idan sun shigo duniya za su fi mutanen da ke cikin duniya yawa. Zai zan babu inda za ka kaɗa, za ka ɗauki dutse ka kaɗa face ya faɗa a bisa kan Yajuju da Majuju a cikin dukkanin biranen duniya. To suna gani daga wata planet ne za su zo, kuma alamomi na nuna musu. Sun ce akwai wasu kumbuna waɗanda suke kira UFO, Unidentified Flying Objects, UFO, waɗanda suke ganin sun ratso cikin duniya sun wuce. Daga wata planet suka fito, tafiya ta kilomitoci miliyoyi. Don haka suna ganin waɗannan su ne Yajuju da Majuj tafe suke. Don haka har an ba da project na ai bincike inda suke domin a yi kariya kada su shigo cikin duniya. Wannan wata ɗaya ba a wuce ba da aka ba da wannan kwangilar ta dala miliyan 100 aka miƙa ma Stephen Hawking ɗan ƙasar Ingila waɗannan kuɗin, wanda suke kira shi is the greatest astrophysicist of the 21st century. Shi aka miƙa ma bancin project inda suke da su daban-daban na bincike cikin sararin samaniya, space exploration. Don haka su kansu irin fasadin da suke aikatawa a doron ƙasa yana gwada musu alamar cewa duniyar ta kusan tashi. Don haka tunanin suke ina Dajjal zai bullo, ina Yajuju da Majuju za su bullo. Kullum haka suke tunani. Wanda babu shakka abin da Allah ya yi wa'adin ya faru gaskiya ne. Yajuju da Majujun da duk inda suke idan lokacin fitowarsu ya za su fito, za su riƙa kisan mutane kamar yadda annabi ya faɗi. Za su kora mutane, mutane su koma ɓangare ɗaya tare da annabi Isa alaihi salatu wassalam, su hau saman dutse a wajen ɓangaren ƙasar Turkey. Ana bisa dutse annabi Isa alaihi salatu wassalam tare da jama'ar musulmi a ɗaga hannu a ta roƙon Allah, saboda sun addami komai a cikin kowane irin tudu na ƙasa hituwa suke yi, yadda ka san ana buɗe kaburbura a tsakiyar gidanka ma za su fito. Za ka ga ƙasa na buɗewa suna kakkaɓe jiki suna fitowa.
Haka za su cika duniya, sun fi kowa yawa. Ana cewa mu biliyan 7 ne ko? To babu mamaki su sun wuce su biliyan 700. Don haka za su cika duniya da ɓarna. A ɗaga hannu a ta roƙon Allah, wanda daga ƙarshe Allah zai turo musu tsutsa irin wannan wadda ake samu cikin hancin raƙuma da tumaki da awaki. Allah ya jefo musu ita, ta riƙa cin naman jikinsu, su faɗi ga baki ɗaya lokaci ɗaya, su yi mutuwa kamar mutuwar mutum ɗaya. Mutane su yi ta mutuwa saboda warin gawawwakinsu, wanda wannan yana can kusa ga tashin kiyama, lokacin da alkhairi kalila ya rage a cikin duniya. Bayan wucewar wannan lokaci, Allah zai aiko ni iska daga ɓangaren ƙasar Yemen, wanda duk wani mumini ya shaƙi wannan iskan zai faɗi ya mutu. Babu waɗanda za su rage face ashararu, waɗanda alaihim taqumu sa'a, kama akhbara as-sadiqul masduq. Wanda wannan ita ce ajanda ta shida cikin ajandodinsu. Sai kuma ajanda ta biyu wadda tana da ɗiya-ɗiya ita ma ƙarƙashinta, wadda yana daga ciki na farko a ƙulla total war against Islam, cikakken yaƙi da addinin musulunci. Ya kasance a ƙulla cikakken yaƙi da addinin musulunci, a fito da makamai, bancin an yi yaƙi na media, an ɓata sunan musulmi, an ɓata sunan musulunci. Wallahi akwai mutane a cikin ɓangarora daban-daban na duniya waɗanda su a iya fahimtarsu musulunci addini ne na ta'addanci kurum, saboda ku sun dogara ne ga samun bayanai ta hanyar media. Kuma a kullum abin da ake gwada musu, musulmi da addinin musulunci su ne 'yan ta'adda, su ne ke ta kisan mutane. Wani abin ban takaici, za a yi amfani da wasu masu iddiyayen musulunci a zo a farma wasu al'umma, a yi ta kisan su, a ƙoƙona su, a yami. Yara su tashi gabansu an kashe iyayensu. Yaro ya tashi yana kallon ga kada gemu, kai ne ka kashe mai uwa, kai ne ka kashe mai uba, kai ka kashe yayan shi, kai ka kashe dangin shi na gidansu baki ɗaya. Gobe sai a tattara yaran a kai su gidan marayu ko wani camp a aji, sai a tura Sergio Ramos, sai ya zo ya ba su kyauta ta kuɗaɗe, ya ɗibi maƙudan kuɗi ya miƙa musu, ya ba su abinci mai yawa, ya zo ma ya ɗauki wasu daga cikinsu yana shafa kansu, wani lokaci ma kukan zai. Akwai wanda shine ambasada na FIFA zuwa ga ire-iren waɗannan yaran da kuma waɗanda irin waɗannan fitintinan suka farma. Wani goalkeeper ne na ƙasar abin nan Spain wanda suke kira Iker Casillas, shi aka ba wannan matsayin. Haka ma za ka ji an ce wane-wane daga cikin 'yan wasa ko mawaka ya zare dala miliyan 1 ya miƙa ta ga marayu ko waɗanda wata masiba ta sama. Sai yaro ya ga, to ni dai masu gemu masu karatun ƙur'ani su suka kashe iyayena, wannan ɗan ƙwallon mai tatu zane ga jiki ne ko ina, shi ne ya zo ya ba da kuɗi aka gina muna makaranta, aka sake rehabilitating na rayuwanmu. To aiko abin da yake sama, abin da yake a kai lalle ya fi na waɗancan musulmin waɗanda suke karatun ƙur'ani, domin su rosawa suke yi, su kuma waɗannan gyarawa suke yi. Sai ka ga aƙida ta ƙin musulunci ta riga ta zaune cikin zuciyar shi, babu yadda za ka yi ka sa shi ya yi musulunci. Kun ga yaƙi na ruwan sanyi, a tura ku ku yi faɗa, sa'an nan a turo wani ɗan ƙwallo, a tura David Beckham ya zo da kuɗi ya basuwa da tallafi mai yawa, a gina ma yara makaranta. Idan 'yan mata ne a gina musu makaranta, in sun tashi kana tsammanin su sa hijabi. To a haka a haka sun gadan ma musulunci ƙiyayya a cikin zukatan mutane daban-daban, sun gadan ma musulunci ƙiyayya a cikin birane daban-daban, wanda babu shakka wannan yana daga cikin ajanda ta biyu. Cewa idan ya kasance musulmi ya yi resisting, ya ƙi ya aje addinin shi, bayan an yi amfani da ajanda ta farko wadda ke da ɗiya shida waɗanda muka karanta, to idan ya ƙiya, To idan aka shigo ajanda ta biyu, ba daɗi ke gare ta ba. Ajanda ce wadda babu lallashi a cikinta. Ita ce kawai a buɗe wuta, a riƙa kisan musulmin, a riƙa eliminating nasu, har a wayi gari babu musulmin. Domin ku wanda duk aka gitta ma waɗancan abubuwa, an gitta kuɗi, an gitta mata, an gitta sha'awar duniya, an gitta mai, an gitta mai, yaƙi ya yi tsaye, ya yi irin na Bilal, yana faɗin Allah ɗaya ne kuma Annabi Muhammad manzon Allah ne. To babu shakka babu abin da ya rage face a yi eliminating nashi by all means. Don shi ne kadiba duk inda ake da musulmi da yawa, za ka tarar da ana yaƙi, kuma za ka ga wannan yaƙi an sami shi suna addini. La haula wala quwwata illa billah. Wanda wannan ba ƙaramin shari ba ne, amma 'yan ƙalilan ne daga cikin mutane suke ganowa. Wani sa'in ma musulmin muke ba su goyon baya wajen zartar da irin waɗannan abubuwan. Mun rarrabu, mun zamo ƙungiya daban-daban. Kullu hizbin bima ladayhim farihun. Kowane ɓangare da abin da ke gare su suke farin ciki. Idan an zo yau, za a ce an zo a taɓa suwa ne, sai a taɓa su, saura suna kallo muna ta dariya. Gobe idan an zo taɓa mu, wasu kuma za su yi kallo su yi dariya. Idan an zo taɓa su, haka za a bi ɗai ɗai ɗai. Inna ma ta'kulu dhi'bul qasiya ko kura tana cinye saniyar ware ne, wanda ya ware gefe. Maimakin mu haɗu mu zamo jama'a ɗaya, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, kamar yadda musulmi suke a lokacin Annabi, kamar yadda musulmi suke lokacin Abubakar As-Siddiq al-Akbar. Ina sai muka zamo ɗai ɗai ɗai. To dama kakka samu a rarraba mu a mayar da mu ɗai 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 yana cikin ajanda ta farko ko kuma tuni har an riga an samu wannan nasarar. Da yarda Allah, zuwa gobe zan ida sa kammala abin da ke ƙarƙashin ajanda ta biyu da dukkanin abin da yake ƙarƙashinta. Ba mamaki ma idan lokaci ya ishe mu, mu je zuwa aya ta gaba. Ina fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya sa albarka da alkhairi a cikin karatunmu, ya gafarta muna zunubanmu. Waɗanda suke taimakon addinin Musulunci dare da rana, ya Allah ka san su, ka taimake su. Ya Allah, waɗanda ke taimakon tafsirai ta kowace hanya ce, ta hanyar gine-ginen masallatai da gyare-gyarensu, janareta na wuta, ɗaukan nauyi ga talabishin ko ga rediyo, ko kuma wasu hidimomi, ya Allah ka san su, ba sai mun faɗi su ba. Ya Allah Maɗaukakin Sarki, ka saka musu da alkhairi. Waɗanda suna da gurin su yi amma ba su da abin yi, ya Allah ka ba su abin yi. Ya Allah ka ba su lada ta gurin da suka yi. Ya Allah ka tsare mu daga fitintinu da bala'u'a waɗanda suke kewaye da mu dare da rana. Ya Allah ka zubo muna albarkarka da alkhairi a cikin al'amuranmu. Ya Allah ka gafarta muna kurakuranmu. Ka